Wannan ayar ta uku cikin Suratul Talaq, wa yarzuqu min haythu la yahtasib, daga farkon ayar zuwa ƙarshe, imma 1000, a'a 313, an gane ko 113, ƙaddara ki ta yi, wallahi za a ga ƙarfin ikon Allah. Allah zai taimake ki cikin dukkanin abin da ya zo ya dame ki ko ya dame ka na tsananin kunci na rayuwar duniya. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala har na lahira sai an yaye maka. An fahimta? To kun ga ai sai aka ce wa may tawakkalu ala Allah fa huwa hasbu qad ja'ala Allah. Idan wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. To yau sai ka dogara da Allah kana roƙonsa ta irin waɗannan hanyoyin. Ai an faɗa, Allah subhanahu wataala da kansa ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ya ce shi yake azurta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama ba tare da tambayar ba asi ba. To in ka ɗauki aya ta ukun nan cikin Suratul Talaq, wa yarzuqu min haythu la yahtasib, ka ɗauka ƙaddara kamar yadda aka faɗa wancan adadin, sai kuma me? Badi'us samawati wal ardi wa idza qada amra fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sau ko 1000 ko 313 ko 113, ka haɗa su, ka gama wannan ka yi wannan, Allah zai baka duk abin da kake so, alfarman manzan Allah. Saboda mu sani shi fa duk wannan damuwan namu da muke a shi a gurin Allah ba komai ba ne yayi mana shi lokaci ɗaya, ba komai ba ne a gurin Allah. Saboda haka mu dogara da Allah. Duk abin da ya maka tsanani ko kake cikin damuwa, to ka dogara da Allah. Ba wani wanda ya isa ya magance maka damuwarka face Allah, babu. Ko ka ji mutum ya ce ya yi addu'a amma addu'ar shi ya ga shiru, kawai bai dogara da Allah ba ne. Wa man ya tawakkalu ala Allah fa huwa hasbuh. Bai dogara da Allah ba, yana dai faɗe ne a baki. An fahimta? Allah ya samu dace.